To ka rubuta ka aje, wannan yana daga cikin sunnar Allah. Duk lokacin da ka rudu da wani abu, to wannan abin da ka rudu da shi to shine halakarka. To shedan abin da yake wa mutane kenan. Abin da yake wa mutane kenan. Haka yawan mushrikai a lokacin da aka yaƙi tsakanin manzo Allah da mushrikai. Shedan din ma saboda dan ya ruɗe su da kyau, ya nuna musu a yau kuke da nasara kan manzo Allah da shi da sahabbansa. Shedan din ma bayyana musu ya a cikin suran Suraqa bin Malik. Yana ta musu huɗuba, yana ta ziga su. Yayin da mala'ika ko ya sauko, sai ga mala'ika Jibril ya sauko, shedan ko yana hango shi. Su kuma ba su gan shi ba. Sai juya a guje. Amma da yana ce musu la galiba lakum al-yawm. Sai ce me? To inni jarul lakum. Ai yau duk duniya ba mai nasara akan ku. Haka yake rudan su. Yace kuma yau ina tare da ku. Amma yayin da ya hango mala'ika ya sauko daga sama dan ya shiga cikin sahun sa annabi ya ba su kariya, ai gudu ya da ya gudu kuma sai ya bar su. Suka ce ya haka? Ya ce inni ara ma la tarawna inni akhafullah. Ni na ga abin da ba ku gani ba. Haka duk wanda yake ta'addanci da duk wani abin da ake a duniya yau wanda ba daidai ba, akwai abin da ya ruɗe sai yasa suke yi. In wani ya ɗaure musu gindi, akwai ran da abin zai zo ya kubce, a zai kare. Kuma duk wanda kake da'awar cewa ya baka kariya ko kana da mulki a hannunka, yanzu ƙasar nan ana cikin masifa. Masifa ta ko ta ko ina, tun ana da tunanin akwai hanyar da za a ba a gyara, yanzu kowa kan shi ya kulle. Matsaloli na yau daban, na jibi daban. Tun ana alƙawuran an magaji da yin alƙawuran. Amma yanzu wannan ba shi ya damu manyan shugabanninmu ko 'yan siyasarmu ba. Abin da ya dame su shine canja jam'iyya. Wa ya sani abin da kuke yi na canje-canjen jam'iyya ta lala Allah yake muku. Ta lala Allah yake muku. Dan ba ku yi shi dan al'ummanku da jama'arku ba. Waye kake ganin a yau a Najeriya ya canza fati saboda ya taimaki mutanensa? A mafi yawancin wanda suke canza fati suna canza fati ne saboda badakalar da suka yi ba sa so a gano su. Wato dai abin da suka yi jiya shi suke yi yau. To amma a tunaninsu wannan zai ƙwace su? A tunaninsu wannan ita ce gayan magariyar tikewar dabararsu da wayansu? Kaga wannan ba ita bace. Wato sun ruɗu ne. Suna neman mafita wa kansu ba al'ummarsu ba. Suna neman mafita wa 'ya'yansu ba addininsu ba. Ka duba yadda Najeriya ta dare ta zama abin da ta zama a yau. Boko Haram da ake tunanin cewa ta yi nisan da an ma fara cire tsammani dangane da al'amarinsu. To sai gashi yanzu sun dawo. Wa'innan sojojin da suke riƙe da ƙasar nan, har kake iya zuwa sallar juma'a kai juma'a, har kake zuwa ka jam'i, ka je kasuwa, ka je ofis, duffa dalilin sababi ne da Allah ya sa sababar riƙe ƙasan ta dalilinsu ne. To yau in an wayi gari sojojin nan sun zama ragon layya, kai me rage maka? Akwai abin da ya rage? Sojan da yake da makami a hannunsa, yake da bindiga a hannunsa, yake da training a hannunsa, yau an same shi an kwantar da shi an yanka shi kamar rago. To kai kuma da baka da makami a hannu, kai to ina zaka samu kariya? Kuma muna kallon wannan abin kamar normal ne. Makamai suna ƙara yawa a hannun 'yan ta'adda. Amma shugabanni abin da ya dame su shine canza jam'iyya ko? Abin da ya dame su shine canza jam'iyya. Yanda aka ce an waye gari sojojin duk sun aje makaman sun yi bore. Akwai gwamnan da ya sai kwana a Najeriya? Akwai sanatan da ya sai kwana a Najeriya? Akwai sarkin da ya sai zauna lafiya? Ina ganin wani bidiyo na wani ɗan sanda, tsohon ɗan sanda ne, ya zo yana jawabi. Yana cewa wallahi ya yi ritaya amma haƙoƙin shi ba a bashi bai, yana cewa in ba a bashi ba zai yi joinin Boko Haram.
Wa ya sanan maka ire-iren su da yawa yanzu da ake da liket da su da suke ba da liket da training da Boko Haram da wanda aka yi dismissing ɗinsu da sauransu. Ba wani kulan kirki, ba wani albashin kirki, ba wani kaza, ba wani kaza. In kana so ka mallaki mutum, to za ka mallake shi ne ta fuskan biyan duk bukatunsa, ka mallake shi. Idan baka mallake shi ta wannan ba, to wani zai biya mishi buƙata ya mallake shi. Abin da ake mana kenan a ƙasar nan. Yasa matsalar insecurity kawo ta yana da wahala, yana da wahala. Aikin sojan nan da kake gani, tun matasanmu suna sha'awan shiganta, za a zo a wayi gari ba sawa. To dan ka shiga ma, wace irin gudunmawa gwamnati ta baka domin in ka mutu iyalanka kula da su? Ina kallon bidiyon wani soja, ya ma zuciya ne ta garinsu, shekara 2 raban shi da matan shi, sai lokaci ya je ga matan shi. A daidai lokacin da muke cikin wannan masifar, wasu suna can suna almubazzaranci da kuɗin ƙasa. A daidai lokacin da muke cikin wannan masifar, wasu suna can suna waƙe-waƙen siyasa, ana sakawa, ana sawa, ana rawa. Ko ba haka ba ne? A daidai lokacin da muke cikin wannan matsalan, daidai lokacin wasu suke rubuta symbol suna cewa ba ƙorafi, ba ƙorafi. Yanzu ka gane cewa mu ne matsalan kanmu? Shugaban ƙasa ne rubuta muku ba ƙorafi, kuma shi ya ce ku rubuta. Inyamur ne ya zo ya rubuta, Bayarabe ne ya zo ya rubuta, wa ya rubuta? Ku kuka rubuta kayan ku da kanku. A daidai wannan lokacin an yanka wani limami shi da yayansa su biyu, aka kashe shi har lahira. Wanda ita ce matsalar da ƙasarmu take ciki. Amma kowa yana gani, kowa yanzu wai ya wasa wuka ne, bari 2027 ya zo, kowa buƙatar shi yake so ta biya. Duk abin da zaka samu a Najeriya in ba zaman lafiya ba, ba zai amfane ka ba. Ko me zaka samu, a siya maka motan, a siya maka gidan, a yi maka duk abin da za a maka, daga ƙarshe duk Allah ya haɗa ku ya ruguza ku. In zaka je daga nan zuwa Kaduna tafiyan awa 2 zuwa 3 kana cikin tsoro. To ina amfanin wannan? Ina amfanin ba da barai? Me kake da shi na tabbas ɗin a duniya? To saboda haka wannan yana ɗaya daga cikin ruɗin da muke wa kanmu. Amma Ubangiji duka yana kallon mu. Kowa gwargwadon damar da ya samu ya yi aiki domin ya tabbatar da a gaban Allah ya tsira. Wannan tsari da muke ciki ba tsari ba ne na Allah. To amma a cikin tsarin da muke ciki da ba na Allah ba, shi ma kanshi an kasa kiyaye dokansa da ka'idarsa. Kamar yadda muka sha faɗa wa sojoji, wasu su kira mu su ce ga matsalar da suke ciki, da Allah ya yi wa gwamnati magana, a yi kaza, a yi kaza. Muna cewa duk wanda yake cikin wannan harkar ya sani cewa yana kariya ne ga addininsa da al'ummarsa. Wakilci kake mana, kuma in ka mutu a nan muna sa ran ka yi shahada. Amma ba dan wai ka shiga dan ka kare wani tsari da ba tsarin Allah ba. Ka shiga da dan ka kare al'ummarka da addininka, ka wakilci addininka. Wakilci kuke shiga mana. Siyasan nan wakilci ne. Wa ya halatta maka siyasa? Ba wanda ya halatta maka ita. Annabi ya yarda da ita, bai yarda da ita. Manzala ya yarda da ita, bai yarda da ita. Amma damar da ka samu, wace irin taimako kawa addinin ka da al'ummarka? Wannan Allah sai ya tambaye ka. Kowa ya tsaya gaban Allah zai ji Allah jawabi. Malami ne kai, damar da ka samu na tsayawa akan kujerar nan, wace irin gwagwarmaya kai don faɗa musu gaskiya ko mu'amala ta gaskiya da kai da su domin kawo mafita wa al'umma da addini? Ko ko kanka ka gina? Ko ko kujerar hajji aka baka da umara? Ko ko kaza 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 ne kaza ne? Wannan ita ce magana da muke faɗi ko da yaushe. Amma duk wanda yake cikin gwamnati irin wannan, ba manufar al'umma a gaban shi, ba manufar addini a gabansa, to Allah ya ce a gaya maka inna Allah jami'ul kafirina wal munafiqina me fi jahannama jami'a. Kana cikin munafikai. Yanzu ku kalli ƙasar, me sunanta, Burkina Faso ake ce mata ko? Wannan yaron matashi duka shekarunsa bai wuce shekara 35 ba. Ibrahim Traore ake ce mishi ko Turaro ne? Turaro ko? Ku kalli irin ƙoƙarin da yake yi wajen gina ƙasar. Ku kalli irin sacrifice da mutanensa suke yi wajen ya ci gaba da mulki. Ku kalli irin ƙahon zuƙar da Turai ta sa mashi. An tagen kashe shi ya kai so nawa? An ba da kuɗi maƙudai da a kashe shi ya kai so nawa? Amma da yake kasan ƙasar ba irin Najeriya ba ne. Dan a Najeriya ne mutum zai siyar da kowa nashi shi ya samu kuɗi. To shi yasa yanzu gashi nan ci gaban da suke kawo ƙasarsu, ƙoƙarin kawo ƙasarsu ya wuce yadda kake tunani. Amma mu zai yiwu? Ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba. To matsala ce muke fama da ita. Kamar yadda na sha faɗa, zaɓe ko canza shugabanni ba ita bace. Duk waɗanda kake tunanin za su fito a ta jam'iyya na jiya ne fa. Sababbi ne? To me kake tunanin zaka, waye zaka rigima da shi akan wannan? Wace zaɓi kake da shi in ba zaɓin Allah ba? Wata taimako kake samu zaka samu daga wasu in ba taimakon Allah ba? To wannan yana daga cikin matsala. To kamar yadda na baya suka yi ƙoƙari har abin ya kai yanzu, to haka na gaba ya kamata su yi dan na baya su samu. To amma abin da muke faɗa shine kowa ya ƙoƙari ya addu'a ya kuma yi tunani da kansa. Amma matsalar ƙasar nan ya wuce da kake tunani. Dai da kake tunanin za ka kawo mafita, to sai ka tadda cewa matsala ne a cikin mafita. Allah ya sa mu dace. To saboda haka kaga yanzu wannan abin koyi ne dan ya nuna maka cewa ba wai yana nufin cewa sai an samu shugaba na gari ba ne kawai mafita. Waɗanda suke tare da shi sai sun zama wa manufansa ɗaya. To a Najeriya ma mutum zai hau mulki yana so zai yi gaskiya, amma tsoro yake ji saboda ya san na kusa da shi su za a hada baki a gama da shi. Ba wai ba mu da masu gaskiya ba ne, suna da yawa wallahi. Suna nan amma tsoro suke ji. Wanda in ya matsa to da na kusa da shi za a gama da shi. To yanzu idan sojojinmu da ake kashewa, ake zubar da jininsu, abin ya ci gaba da tafiya a haka, kaga Sudan? To Allah ya kiyaye. Ka kalle da Sudan take. Kun ga dai yadda Sudan take. Wani bidiyo nake kalli duka bai wuce kwana 3 ba. Mutane ne sun hau mota suna so su gudu wani guri su tsira. Motar ta lalace musu a hanya, a nan suka yi kwana da kwanaki suna shan fitsarinsu ba ruwan sha. Fitsarinsu suke sha a matsayin ruwan sha. Kafin aka zo aka cece su, kafin dalili ya zo ya kawo aka cece su. A hanya mata ne da maza da wasu yara ƙanana. Yaran nan duka ba su wuce shekara 2, 3 ba. A tsakiyar Sahara. Fitsari suke sha su. Kuma gashi nan shekara wajen 2 kenan. To wannan fitina da muke ciki kaga bata sha ba, ba a tsira ba. Wai kuma sai a samu wani, yanzu ka kalli dai Burkina Boko Haram. Amma an samu wani ya fito shi ma, a duk ya kafirta kowa a ƙasar nan. Ai demokuraɗiyya da ake kafirci ne. To yanzu dalawa ya ce maka ba kafirci ba ne? A to ai kuna ƙarƙashin gwamnati, kai yanzu a ina kake? A daular Islama kake? A wace ƙasar yake? A Najeriya yake. Ƙarƙashin wa? Gwamnatin kafircin da kowa yake ƙarƙashinta da yake faɗa din. Irin zaman dai da kake ta lalura ita muke yi. To yanzu ba a gama da wancan ba, wani ya ɗauko wata fitina ya kawo mana. Yadda wasu suka yi amfani da maƙiya addini ya lalata bai ka yanzu Boko Haram kafin zuwa ta musulunci ba ya fi izza ba. Amma da ta zo fa ya ruguza komai, masallatai nawa aka rusa, malamai nawa aka kashe dalilinta, mata nawa aka kashe, nawa aka tozarta. Yanzu kam kam na gudun hijira da ake ciki yanzu ya zama dandali na karuwanci. Wannan Borno ya fito ya magana. Duk wannan a da babu su. To kuma gwamnati tana wa? Tana kallo. Kowa ya abin da ya ga dama saboda yancin yayi yawa. Kuma a nan Neja ba ma nisa ake da shi da Abuja ba. Kai yanzu kai kana tunanin ka ba kowa imani ne a Najeriya?
Ka fi kowa sani ya kamata a Najeriya? Ka fi kowa ilimi ne a Najeriya? Duk wanda ka ga yanzu yana rayuwa a Najeriya ba haƙuri ke ba. Idan da muna da matakin da za mu iya ɗauka domin mu kawo ma kanmu salahi da zaman lafiya, kai kafin ka taso da tunanin an gama. Duk ba akan ta su Malam Jafar suka rasa ransu ba, duk ba akan ta su Malam Albani suka rasa ransu ba. Kafin ka yi wannan yunkurin dan ganin ka kawo salahi ba, wannan tuntunin magabatan ka sun yi sun gama. Kawai manufar ba wai wato ainihin ka rayu akan manufa ba ne Allah yake so, ka mutu akan manufanka shine Allah yake so. Ko kun bayyana abin da kyau? Akwai bambanci ka rayu akan manufa, ka mutu ba akan manufa ba. Rayuwa akan manufa ba ita ce gaya ba, mutuwa akan manufarka kuma baka sauka daga manufarka ba ita ce gaya. Yanzu ba ga aya ba, Allah ya ce wa man yakhruju min baitihi muhajiran ila Allah summa yudrikuhu al-maut, mene sai ce me? Faqad waqa'a ajruhu ala Allah. Wanda ya fita zai yi hijira ya tafi zuwa wani ƙasa ta musulunci a inda aka hana shi yin addininsa, bai kai ga zuwan ba, yana kan ƙoƙarin yawa. Allah ya ce to sai mutuwa ta same shi haka bai cimma burinsa ba. Allah ya ce ladan shi ya tabbata. Kenan mu a Najeriya da muke so sai an yi shari'a, amma hakan ya ci tura, muna ta ƙoƙari ne shige da ficen mu, amma hakan burinmu bai cika ba, to faqad waqa ajruhu ala Allah, niyyar mu da ƙoƙarin mu ya tabbata wajen Allah. Wanda bai yi wannan ƙoƙarin ba ne, ko mutumin da yake cikin gwamnati yana ta ƙoƙarin ya ga ya kawo gyara amma bai yiwu ba, faqad waqa ajruhu ala Allah, yayi ƙoƙari amma bai kai da cin burin shi ba. Sai yasa mutane yana da kyau mai karatu. Allah baya hukunta ka da abin da ba za ka iya ba, yana hukunta ka ne da duk damar da ka samu ka kiwa amfanarwa da dama. Yanzu ƙasashen Larabawa ma suna cikin masifa game da addinin su, bare mu da muke yan menene ake cewa yan kare kara mu ake mu ba wata ƙarfi aka yi ba. To wannan ita ce ka'idar da ya kamata kowa ya gina akai. Wace irin salahi zaka kawo al'ummanka, wata irin ci gaba zaka kawo, wannan zai zama hujja a gabanka a gaban Allah. Wanda yake ƙoƙari a samu sauƙi a Najeriya, abu yayi ƙoƙarin yaƙi wuya a samu zaman lafiya a Najeriya cikin gwamnoni ko cikin 'yan sanda ko cikin sojoji, duka wannan, amma yana nan akan manufansa da wannan kishin ya mutu. Allah ya ce faqad waqa ajruhu ala Allah. Wannan manufar nasa ta tabbata, ladansa complete Allah zai bashi. Ya kamata mu dinga gane. Shi yasa na ce muku ayar farko da na kawo, afala yatadabbaruna alquran, ba wai karanta Qur'anin ko kuma haddace ta ba ne, fahimtar ma'anar da Allah yake nufi ne. In baka fahimta ba shikenan sai ka halaka. To shine abin da muke kira a koda yaushe. To saboda haka muna addu'a shugabannin mu Allah ka shirya su. Wannan ƙasa namu Allah ka zauna mana ita lafiya. Duk wanda baya nufin zaman lafiyan wannan ƙasa Allah kai mana maganinsa. Haka kowa idan shi ya buɗe, canza jam'iyya duk muna kallon su. Duk abin da mutane suke yi ala basirati muna kallon su. Kuma Ubangiji yana wa? Yana kallo. Amma dukkanin mu kowa yana duba niyyarsa ne. Me manufarka, me niyyarka? A'a, kanka, matsalarka, iyalanka kawai, to al'umma ka fa, addinin ka fa. Kuna dai ganin jawabin da Dr. Bashir yayi ga batun magana yadda ƙasar da ya kuwa, batun magana yadda sojojin da suka zama abin kamar ragon layya. Ba komai ba ne, corruption ne daga manyan shugabanninsu. Amma sojan Najeriya, kai ka san a Afirka dai ka samu soja jajirtacce irin Najeriya yana da wahala. Amma mai da su mata, me ya faru? Corruption. Yan ta'adda kawai sai zo yanzu TikTok ya ta bidiyo. Dan ta'adda kawai sai zo ya ta abubuwa. Me ya faru? Akwai SSS, akwai komai da ka sani ana da su a ƙasar nan. So amma ba sa aiki sai wanda ya zagi ko shugaban ƙasa ko ya zagi gwamna. Ba haka ba ne? To yanzu nan zaka zo an kwabishe ka. Amma wancan fa yana yawo. Yanzu ka duba yadda aka mai da harkar tsaro. Yanzu yadda aka mai da 'yan sandanmu sun zama, ni wani abu ma da na gani kwanan nan. Wai wani ɗan daudu da yake shigowa daga Nijar yana bata mutane. Wallahi sai na ga bidiyo an kama shi. Nace Allahu akbar, an samu gyara. Wai ashe ba ma gwamnati ne, a'a, wata yar fin ce ta sa aka kama shi saboda ya zage ta.
Kai Najeriya ba sai Allah ba. To liman ya zo, ba za mu ƙara kominti ne ba, sai mu tsaya nan. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada. Abinda muka yi kuskure, Allah ya fanna ku baki ɗaya. Allah ya zaunar da ƙasar mu lafiya. Allah ka shirya da shugabanninmu. Subhanaka.